Kenan nan dokta, hatta a shugabanni masalan wanda aka ba jagoranci ko duk irin jagorancin da aka baka, kenan dole ya zamanto kana da wani mataki na fushi wanda idan aka yi abin da ba daidai ba dole ka nuna cewa eh ka fusa saboda a samu a yi gyara?
To ai kaga dai kaga dai Kaga ba za a iya yaƙar zalunci ba sai da ɗabi'ar fushi. Ba za a iya tabbatar da adalci ba kuma sai da ɗabi'ar fushi. Sannan yaƙi da zalunci da tabbatar da adalci shine ƙashin bayan mulki na gari. Shi yasa kaga a tarihi lokacin da Sayyidina Umar ibn Khattab, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, da ya nace cewa Sayyidina Abubakar shine ya kamata ya zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me Sayyidina Abubakar ya ce da shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce da shi, ka san ni rarrauna ne. Ma'ana yana so ya ce kada sauƙin halina da haƙurina ya jawo haƙƙin mutane ya saraya.
Ya salam.
Kai kafi ni cancanta saboda kana da zafin nama da wannan zafin zuciya da zai hana ba za ka shakkar wanda zai ci haƙƙin wani ko ya raunana ba. Sai na Umar ya ce to wannan zafin na baka shi. Kaga za a yi balansin kenan. Zafi na zan haɗa shi da sauƙinka. Wanda ko abin da ake buƙata kenan a cikin sha'anin mulki. To kaga ranar wannan kenan. Shi sa wato wannan yana nuna mana cewa mulki idan za a yi shi salin alin to sai zama solobiyo. Dole sai ya zama sai ya zama shine sai da na wannan Shehu Abdullahi Dan Fodiyo a cikin nasihohin da yake wa sarakuna da shugabannin ƙasar Hausa yake cewa wajibi ne shugaba ya rinka sa ido akan duk wanda shi ya naɗa shi kuma ya kasa kunne.
Kowa sai ta abin da ya
Idan ya ji cewa wannan shugaban nan ana yawan kawo kukansa, idan ya bi diddigi ya tara azzalimi ne to ya cire shi. Idan ya tara cewa kuma yana yawan yin kuskure to ya tsawatar da shi. In ya tara kuma ana ta kuka da shi bai gyara ba to ya canja masa wajen aiki. To duk wannan haka ba zai yi ba sai da zafin zuciya.
Kenan anan.
Ku kasance da shirin Rumfar Afirka Podcast wanda zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube mai suna AD Plus Hausa. Haka zalika za ku same mu a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare a tashar Africa TV 3. Domin sauraron sauti kaɗai sai ku saurare mu akan manhaja kamar haka.